Akan Gaskiyata, babi na 96. Bismillahirrahmanirrahim. Shiru Aisha ta yi tana kallonsa, sai da ta ji zuciyarta ta soso, kamar ta fasa kuka haka ta ji. Sauƙin ma babu kowa a kusa da su. A hankali kuma ya yi maganar. Bata ce komai ba, ta fara rage cakulet ɗin da ta jida. Shi kuma ya juya ya ci gaba da latsa wayarsa. Ko da ta gama, bata ce da shi komai ba. Ta yi tafiyar ta wajen biyan kuɗi. Ta gefen ido yake kallonta. Guntun murmushi ya yi. A ransa ya ce, Aisha kenan. Zuma sai da wuta. Idan ba haka na yi miki ba, ai sai ki cutar da kanki da wannan zaƙin. Bayanta ya bi. Daidai an gama duba abin da suka siya ɗin. Ana faɗa mata kuɗin, gani kawai ta yi ya Khalil ya miƙo ATM ɗinsa. Ta juyo ta kalle sa. Fuskarsa a ɗaure, don haka ta kau da kanta. Shi kam bai ma kalle ta ba. Bayan an gama cirewa aka miƙo masa ATM ɗin. Yana karɓa ya kama hannun Aisha ya zare ledan ya yi gaba abinsa. Cike da jin haushin abin da yake mata, ta bi bayansa tana ƙunƙunai. Yana jiyo ta, sai dai baya jin abin da take faɗa. A ransa ya ce, yarinyar nan, don ta ga ina wasa da ita, take son fara raina ni fa. Bara zan saita ta kuwa. Baya ya buɗe ya ajiye ledojin, sannan ya dawo mazaunin direba ya buɗe ya shiga. Kusan tare suka shiga da Aisha. Ko da ta rufe ƙofar, sai ta juya masa ƙeya, ta koma kallon waje ta gilas. Yi yayi tamkar bai san da ita ba a motar. Ya tada motar suka tafi. Har suka je gida, babu wanda ya kula wani. Kuma ta ɓangaren su ya bi, bai bi ta cikin gida ba. Haushi ya kama Aisha, don ta siyo ma su Anty Mami abu, tana son kai musu. Ko da ya gama daidaita fakin, sai Aisha ta yi zamanta a motar ta ƙi fitowa. Ya kashe motar ya fita abinsa tare da buɗe baya ya ɗauki ledojin. Ganin da gaske tafiya zai yi ya bar ta a motar, ya saka ta fitowa da sauri. A shagwaɓe ta ce, "Ni ka raka ni na kai ma su Anty Mami abinsu." Kamar ba zai tanka mata ba sai kuma ya juyo yana kallonta. Ledojin ya miƙo mata duka. Ƙin amsa ta yi ta ce, "To za ka raka ni?" Kansa ya girgiza mata alamar a'a. Kai ya Khalil, please mana. Gaba yayi yana faɗin, idan za ki karɓa ki zo ki karɓa. Babu inda zan je, tunda ni ba yaronki ba ne ba. Idon Aisha ya cika da ƙwalla. Tana hangensa har ya buɗe ƙofar falonsu ya shige. Da sauri ta ƙarasa ita ma, saboda tsoron kar wani abu ya cafke ta. A falo ta iske shi zaune a kan one seater, yana cire takalmi da socks ɗin ƙafarsa. Ta zauna ita ma tana wani fiƙi-fiƙi da idanu, tana tura baki a gaba. Dariya ta kama ya Khalil, amma sai ya danne ya yi a zuciyarsa kawai. Ya kula yau 'yar rigimar ne a kanta. Miƙewa ya yi ya ɗauki takalman zai bar wajen. Sai da ya yi tako kusan uku, sannan Aisha ta daddage ta ƙwala ƙara, tare da dafa ciki, tana faɗin, "Wayyo cikinta, za ta mutu. Cikinta zafi." Ai a 100% Khalil ya zub da takalmin hannunsa ya dawo gabanta. Haƙoransa har karo suke wajen tambayar ta lafiya? Me ke damunki Aisha? Ko dai mu je asibiti? Ganin ya ruɗe da yawa ya saka Aisha kwashewa da dariya. Shiru ya Khalil yayi yana kallonta. Wato ta ma maida shi wani soko. Rankwashi mai zafi ya zuba mata a kai. Babu shiri ta dafa kanta tana faɗin, "Wayyo mama, zai kashe miki ni." Kaɗan ma kenan yarinya. Ai yau sai kin san wa kika raina. Za ki faɗa min yanda aka yi muka zama abokan wasa. Ya ƙare maganar da ɗaukar ta. Wutsul-wutsul Aisha ta yi ta yi da ƙafafu, tana ba shi haƙuri. Amma ina, bai saurare ta ba. Sai da ya dire ta a kan gado. Da sauri ta juya za ta gudu, ya cafko ta tare da riƙe ta. Roƙonsa ta fara yi, tana fidda numfashi da ƙyar. "Please, ya Khalil, zan mutu wallahi.
Don girman Allah ka yi haƙuri ka ɗaga ni. Na tuba wallahi. Ganin da gaske tana shirin shiɗe masa sai ya ɗaga ta yana dariya. Matsoraciyar banza kawai. Gobe ma ki sake. Murguɗa masa baki ta yi tana share hawaye. Ok, baki horu ba kenan. Tunda ya Khalil ya dawo daga sallah bai koma barci ba. Don yau yake son komawa bakin aiki. Aisha da ke ta kurin aiki ita ma an tashi an yi shiri. Yana tsaka da shiryawa cikin yunifom ɗin aiki sai ga Aisha ta shigo ɗauke da tire. Ta madubi yake kallonta yana saka maɓallin rigarsa. Mamaki ya kama sa har ya ɗan juyo ya kalle ta ita da tiren. Sannan ya juya ya ci gaba da saka maɓallin shi. Wai daga ina haka da tire? Daga kicin mana. Ka ɗan yi breakfast kafin ka fita. Turare ya ɗauka ya ɗan fesa sannan ya juyo gare ta gaba ɗaya. Kusa da ita ya zauna a kan sofa tana juya tea da ke ta tururi. Kumatunta ya sumbata yana magana yana saka socks da takalmi. Ni fa mamaki kike bani wallahi. Wai dama ba barci kike yi ba ne ba? Lallai Sadauki, ina ni ina barci yau Monday. Insha Allah sai na koma aikin nan fa. Kamata yayi ma ka dinga ƙarfafa mun gwiwa ai. Saura fa wata 2 kacal na gama. Na sha wahalar watanni 10, sai da aski ya zo gaban goshi sai na yi sakaci kuma? Ina fa zan yarda, maman babies na? Gara ki gama ki zo ki nutsu wajen yi min tarbiyyar yarana. Tab, aikin fa, gashi nan za ki yi a gidan mijinki? Ya yi maganar yana ɗaukar doya ya saka a baki. Sadauki, ban fa gane ba. Sai da ya kurɓi tea sannan ya ce, ai dama ba za ki gane cikin sauƙi ba. Ɗauko agogona gashi can saman mirror ki saka min. Na kusa makara. Kuma ina da meeting ƙarfe 8 wallahi. Tashi Aisha ta yi ta ɗauko agogon, ta dawo kusa da shi ta zauna. Hannunsa ta kamo ta maido saman cinyarta. Tana ɗaura masa agogon tana juya maganganunsa a ranta. Idonta na kan zara-zaran yatsun hannunsa masu dogayen farce da ke a tsaftace kuma a yanke, kamar yadda addininmu ya koyar da mu. Tana ɗaura masa yana shan tea ɗin a hanzarce. Tsaf ta ɗaura. Ya dace da chocolate ɗin style nashi kuwa. Sauran tea ɗin ya kai bakinta tare da faɗin, sha ke ma. Kau da kanta ta yi gefe. Sadauki, bana jin shan tea wallahi. Zan je cikin gida ne, ƙila sun yi kunu sai na sha. Kenan ba tare za mu fita ba? Don kuwa su Adams na hanyar zuwa ɗauka na. Shi ma ya fara koyon latti na kula. Kai kam ya Khalil, amarya fa gare shi. Da shi kaɗai ne, amma yanzu sai ya ɗan yi lallashi ko? Sai kuma an tsare shi ya sha tea kamar kai. Dariya maganarta ta bashi. Ya ajiye cup ɗin tare da jawo ta jikinsa ya sumbaci cikinta da goshinta. A hankali ya ce, I love you so much. Ke ɗin ba dai iya tsara zance ba. Ya yi maganar yana jan karan hancinta. Kunya sai ta kama Aisha, ta saka hannu ta rufe fuska tana murmushi. Shi ma ɗaukar jakarsa ya yi yana murmushi ya ce, Bye, a kula sosai. Banda magana da maza wallahi. In har bata zama tilas ba. Daga wajen aiki, kar a ce min kin je ko da gate ne. Idan time ɗin tashi ya yi, ki kira ni zan turo a maido ki gida. Ki je za ku fita tare da Ummi amarya. Bai jira cewarta ba ya fice. Da kallo Aisha ta bi shi, ba tare da ta iya cewa komai ba har ya fice. Kamar yadda suka saba, cikin girmamawa suke ta salute nashi da ƙamewa. Tuni Adams ya tare shi ya karɓi kayan hannunsa. Samuel ya buɗe masa motar da sauri. Shiga yayi ya zauna a baya cikin ƙasaitarsa. Su ma sauran securities ɗin duk suka shiga. Sai da suka fara tafiya sannan Adams ya ce, Sir, akwai maganar kama guy ɗin nan fa mana. Kuma na samu labari a majiya mai ƙarfi ya shigo Najeriya a daren jiya.
Buɗe idanu Khalil yayi yana kallon Adams ya ce, "Ai kam zuwa Kano ya kama mu dole a yau. Domin Sa'id ya tabbatar min in har ya zo Najeriya, to washegari a Kano yake kwana. Ka ga kuwa yau kenan zai je Kano. Idan muka yi sake har zuwa gobe, to tabbas za mu rasa shi. Kuma guy ɗin yana da muhimmanci a kan bincikenmu. Ta hanyarsa ne kawai za mu iya sanin wanene Alhaji Anas Jalingo. Ga shi kuma meeting ɗin nan zai kai ni kusan awanni 8, don sai ƙarfe 1 za mu fito." Cikin huro iska a bakinsa ya ce, "Ya kake ganin za a yi kenan? Ko shigar dare za mu yi ma Kano ɗin ne?" "Duk yanda ka ce sir. Ka ga idan mun ajiye ka, sai mu je airport mu yi booking jirgin yamma. Shi kenan. Da mun isa, ka ɗauki file ɗin bayanan Alhaji Anas ɗin ka kai ma Bashir ofis ya saka hannu. Sannan ina ga akwai numbers ɗin dukkan yaran Alhaji Anas a hannun Solomon. Sai ku duba number ɗin Munnir a wajen. Sannan su Solomon su bibiyar mana inda yake ta hanyar layinsa, da kuma duk inda ma zai je a yau har zuwa dare. Ku kira Mustapha ya bibiye shi. Ka kuma gargaɗe sa akan kar ya min wasa a aikina. Idan ya kuma kuskure irin na last time, wallahi sai ya yi nadama." "Ok sir, babu damuwa." A daidai lokacin suka iso. Bayan Adams ya buɗe masa ya fito, ya karɓi wayarsa a hannunsa da laptop. "Waɗannan a kai su ofis kawai. Ka ɗauki wasu files na nan a kan desk. Na ɗora kamar wani book ne a kansu haka, na dai manta. Ka ba ma Samuel ya kai ofis ɗin Oga Victor. Ka ce ya tsaya ya duba, ya bashi ya maido maka. Kai ma ka sa min hannu, sannan ka kai ma Tahir. Akwai abin da zai je ku bincika kai da shi, da Faruk da Zinatu a ɗakin bincike. Kafin na fito, a tattara min bayanan. Bara na je suna jira na." "A fito lafiya sir." Kansa kawai ya jinjina wa Adams tare da ɗaga hannu ya nufi inda za su yi meeting ɗin. Dole likitoci suka rufu kan Hajiya Babba, duk da ba a ba ma wani criminal kulawa kamar haka, sai dai in har suna buƙatar wasu bayanai a wajensa. Amma darajar Khalil, Tahir ya ce a ba ma Hajiya Babba kulawa, don lamarin ya wuce ƙaramin abu. Aman jini take ta zazzagawa. Inna Jummai sai kuka take yi. Kusan awanni 2 likitoci na tare da Momi. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga su sun fito. Kowa yana sharce gumi, sai huro hanci suke yi. Tahir ne ya tambaye su abin da ke faruwa. Dr. Abraham ya ce, "Sir, akwai matsala. Zuciyar matan nan ce ta buga gaskiya. Shi ne dalilin aman jinin da take yi. Sai dai mun samu nasarar ceto rayuwarta. Yanzu haka ma tana barci. Maganar gaskiya kuma ba mu da tabbacin tashinta normal." "Me ya faru da ita ne?" "Ina ga fa ta samu paralyze ne. Ɓarinta na dama mun ga duk jijiyoyin sun saki." "Ya salam," Tahir ya faɗa yana shafa kansa da hura iska a bakinsa. Gaba Dr. Abraham ya yi abinsa. Tunda Khalil ya shiga ofis sai ya kulle kansa. Inda kujeru suke a gefen ofis ɗin ya je ya kwanta, don an haɗa wajen ne tamkar falo. Idonsa lumshe suke, amma hawaye na zurara. Ya bani tausayi ainun, domin ban san me ke ƙona zuciyarsa ba, har ta kai sa ga yawan kuka. Haka ya yi ta zama cikin ofis ɗin, sai dai ya tashi daga nan ya koma nan, sai kuma sallan da ta zame masa tilas. Komin knocking ɗin da aka yi masa, ƙin buɗewa yake yi. Su Tahir ba su san yana nan ba, duk a zatonsu ya tafi gida. Hankalin Aisha ya fara tashi, ganin har ƙarfe 10 na dare babu ko da alamun Ya Khalil. Ta kira wayarsa ya fi sau 20 ya ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ma idan ta kira sai ta ji switch off. Duk motsinta na kan idon Anty Mami ne, don tunda suka dawo Aishan bata koma ɓangaren su ba, tana nan cikin gida. Lokacin da za ta yi barci ne ta dawo ɗakin Anty Mami ta kwanta.
Ganin kuma bai dawo ba, ta yi zamanta tana jiransa. Anty Mami ta ajiye bawul ɗin hannunta a saman durowar gefen gadon. Ta kalli Aisha da ke kwance a gadon riƙe da waya tana hawaye.